Tarkashi. Arewacin ƙasar ta Najeriya dai kusan kullum dai ƙara shiga cikin wani halin tashin hankali da kuma masifa take yi. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin rahotanni game da wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Irin mawuyacin halin da ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, ke ciki. Irin yadda ƙasar ta Najeriya arewaci ke ci gaba da fuskantar tashin-tashin hankula wanda ya kai ta kawo yanzu haka duk wasu makarantu na gwamnati sai da aka rufe su, kama da duk wasu makarantu da suke bayan gari aka rufe su saboda tsoron kada 'yan bindiga su faro al'umma, wanda yanzu ta kai ta kawo dai 'yan bindiga suna nema su hana karatu ma gaba ɗaya a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, banda irin yadda suka jima suna addabar al'umma da kashe mutane da ɗaukan kuɗin fansa. Yanzu kuma an fito da wani sabon tsari na yadda za a hana 'yan arewacin Najeriya karatu. Tabbas wannan al'amari akwai babban lauje cikin naɗi, kamar irin kalaman da wasu malamai daga ciki wanda muke ɗauke da bidiyoyinsu duk za mu sako muku, kama kuma daga wasu rahotanni na 'yan bindiga, wanda dai a jihar Niger ɗaliban da aka sace sama da mutum 315, a yankin Kebbi kuma mata ne zalla guda 25 aka yi awon gaba da su. Ku dai masu sauraro duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Shin irin abubuwan da suke faruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya, shin laifin 'yan arewa ne ko kuma a'a laifin shugabannin arewacin Najeriya ne da kwata-kwata ba sa kishin su kuma ba sa ƙaunar ci gaban su? Shin me 'yan arewa suka yi wa Najeriya da kwata-kwata ba a ƙaunar ci gaban arewaci? Ku dai masu sauraro ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci.
Murtala Bello ko inkarin ta yi. To abin da ni na aza, in an ka ɗauko wani haya ya zo ya yi inkarin abubuwan da ni yi magana. Na faɗi Haru Dole, ni ce shahararren ɗan ta'addana yana da bindiga ta guda 500 hannu ne, jami'an tsaro sun hakamo shi. Ni faɗi an kai shi ofis ɗin Lamur da kaca da hannu ne. Shi wannan ƙaramin ministan tsaro ya buga waya ya ce an kama yaro ne a sake shi. Ya ce da bindiga sama da 500. Ina maimaitawa na, in ba ku jiya ba ku jiya, maganganu na suna nan. Ni abin da nika cewa, duk wanda ka jin an yi mai ƙarya ko an yi ba daidai ba, ya kai Murtala Bello kotu. In Murtala Bello bai kawo hujja ga magana ta ba, a faɗa ma duniya ƙarya ta ya kai, kuma wani kashe kowa kowa ƙarya. Don haka an ka ce to turu yaron ka ne kwa yaro ne bashar, yana nan raye bai mutu ba, hoto ne yanzu haka yana can, yana can. Lokacin Lamur yana DIG FIB, ya zo ya ba da hoto ne, ya rubuta takarda cewa ya amshe shi a madadin Matawallen Maradun. Wannan magana in akwai mai inkari ya hito ya inkari. Dama cewa mun kai barawo na, abin da mun ka ce yana taimaka ma 'yan ta'adda. Kuma kai Bello Turji, na san yayi zama da kai gidan gwamnati, wallahi na san wanda ya ɗauko ka, wallahi shi ya sabis ɗin Bello Turji da Kusko, shi ya tashi da kai ne ya zuba. Akwai wanda ya mai magana ya ce excellency bai kamata kai haka ba, an haƙare kuma ya ɗibi kuɗi ya ba Bello Turji. Irin waɗannan maganganun ya kamata a yi inkari, irin waɗannan maganganun ya kamata a yi inkari. Na kawo maganganu da dama masu nauyi, na faɗa muku, wallahi ko giya kaka sha baka faɗi irin wannan magana, baka da hujja. Akwai shahararren ɗan ta'adda da ake kira Cedi, shahararren ɗan ta'adda na yana kisan mutane. Ƙarshe shi wannan ƙaramin minista ya ce huɗu inda ya kaso a sai mai gida, ya ce Gusau ya kason a sai mai gida. An ka zo an ka sai mai gida gidan duci. In za ka shiga Gusau gada biyu akwai hanya da za ta yi gidan duci na, an ka sai mai gida. Mutanen gari sun kai abbe sun ka ce wannan ɗan ta'adda za a kawo mana a ce an sai mai gida. Sun kai abbe sun ka zo sun haka shi. Haka an kasa an haka su, an ka zo an haka su wurin hukuma. Mutane sun kai abbe sun ka ce wallahi sai dai duk gaba ɗaya a rufe mutanen gari. Haka sun ka kwato mutanen su an ka dawo. Yanzu don Allah mai irin waɗannan maganganun, ni abin da nika cewa ina riƙe da abubuwa, duk wanda ka inkari, masu zuwa suna rubuce rubuce suna zage zage, a ba ƙaramin magana ta ba. Mutumin da ya dan majalisar tarayya, yayi gwamna, yayi minista, wani ya hito ya faɗa ma duniya cewa yayi sponsoring na yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji yana da ita? Masallaci zai na da ita? To a yi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da 'yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, ya ce shi bai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, ya ce sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, ya ce wallahi ba su da adadi.
Ya sai mota ya bashi. In akwai mai inkari shi inkari. Halilu Sububun ga da Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun ka kashe shi kashi na gila, wanda muna addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. Nice ya sai mai sabuwar mota ya bashi. Irin waɗanda abubuwa ya kamata a yi inkari. Saboda haka ya kamata ku sani cewa Bello Turji asiri ne na Allah ya tonawa. Kuma wallahi duk wanda ya kalli jawabin Bello Turji ya san kaskanci Bello Turji yake. Ya tsorata, ya hirgita. Abinda zai baku mamaki, ranar da ya ji Christopher Musa ya ce za mu kawo gawar Bello Turji, sai gashi ya taho bayani. Wai wanda ya zagi Malam Isa Ali Pantami, wai shi ka cewa wai mai gidanmu mai albarka Christopher Musa. Yau shi Christopher Musa ya zama mai albarka saboda ya ce zai kawo gawarka? Kuma yawa Malam Isa Ali Pantami ƙarya. Wai Malam Isa Ali Pantami ya ce duk wanda ya shiga gwamnati ɗagutu na, yanzu gashi cikin gwamnati don an yi mai ministan sadarwa. Wai saboda jahilcin Bello Turji bai san ba ila ba Isa Ali Pantami an ministan sadarwa ba har yanzu. Saboda haka bai da bambanci da dabba. Kusa abin mamaki, wai sai gashi gurhane. Don Allah yanzu munan Sakkwatawa muna mancewa da motar da Bello Turji ya kare ya kunna mata wuta, mutane na badewa ciki. Mu yanzu abin da muka jira, alƙawalin da Turu Birni sun kai ma na za a yi ma ahuwa a ce ai yanzu an karɓi tubanka, jiran muka su ba da sanarwa. Ina ba ku shawara, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Sokoto Gabas, kwagga Bello Turji ya halbe shi, kwagga Bello Turji ya halbe shi, umarni daga Murtala Bello. Kuma bi iznillahi Bello Turji, bi iznillahi ka gama shigowa hannu. Ai ƙaryarka ta ƙare. Ai tun da ka fara zagin malamai shikenan, baki ya kan ma. Dama bakin uwa gare, dama bakin uwa gare. Kun san dalili? Yar kagara babu kukan da bata yi ba akan Bello Turji. Tayi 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 ya bar wannan ta'addanci. Wannan shine adalci. Wala yajrimannakum shar'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Tayi tayi Bello Turji ya bar wannan ta'addanci yake bari, wallahi tayi baran-baran da shi. Yau shege sai gashi sojoji na kora tai, wai yayi kagara. Ba kayi baran-baran da ita wanda kai ka wurinta. Baban Bello Turji Usman Mani mutumin kirki na.
Shugaban Kiristoci yana da kishi ga Kiristoci, amma shugaban musulmi yana da kishi ga musulmi? Bai da. Ko ka ko ka so haka take. Ko ka faɗi gaskiya ko ka faɗi haka take. Ko ka ƙi Allah ko ka so Allah haka take. Shugaban musulmi bai da kishi ga musulmin. Wallahi bai da kishin musulmi. In ko yana da kishin musulmi, shekara nawa ana kashin musulmi ana fatattaka su. Nan cikin Sokoto an haka kashe wani ana ce mai Usman, an ka kashe shi, an kai mai ƙarya an ka kashe shi. Har yanzu ba ku ji ainihin abin da sarkin musulmi yake ba. Kai hasili ma sarkin Gobir, ban sani ba, an ce taro an gayyace shi na sarakuna, yana komawa an ka ɗauke shi ga hanya kamin ya kai gida. Ban san gaskiyar cewa taron ne aka kira shi ko tashi buƙata ta ba, amma dai ga abin da mutane suke yayatawa, taron sarakuna an ka kira shi ya koma bai kai gida ba an ka ɗauke shi, kuma yana ta hannunsu an ka kashe shi. Kuma ba ku ji sarkin musulmi ya ce wani abu ko kun ji abin da ya ce, ko ta'aziyya yayi ko jaje yayi. Shi a kishin da yake ga da sunan musulmi, shin shi ba musulmi ba ne sarkin Gobe? Ba jama'a a ƙarƙashin shi ba? Amma ana kashe wadda ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yayi baki. Yayi baki lokacin yana da bakin magana. Waɗanda suka yi wannan aiki mai tur da aikinsu, mai ashar da aikinsu, mai Allah ya da aikinsu, kuma za a bi mata haƙƙinta. Wai ta zagi manzon Allah, shi manzon Allah shi abban don an zage shi, wanda ya aka kashe wanda ya zage shi. Ko shugaban America ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniyar musulmi za ta yi mai hukuncin kisa. Duniyar musulmi su da allolinku ko America da Allahnku. To ko shugabanta ya zagi manzon Allah, duniyar musulmi za ta yanke mai hukuncin kisa.
Kamar da yadda kuka saurara kenan daga bakin wasu maluma akan irin halin kunci da ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara tsintan kanta a ciki, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai kusan kullum dai abubuwa ƙara taɓarɓarewa suke a ƙasar ta Najeriya. Kamar da irin kalaman da kuka ji daga bakin shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto, kun dai ji irin kalaman da yake musamman ma akan ƙaramin ministan tsaro na yanzu, wato Bello Matawalle, inda mutane ke ta mamakin cewa ta yaya za a ce mutumin da ya gagara Iya magance matsalar tsaro a jiha guda ɗaya a lokacin da yake gwamna, amma kuma yanzu shine gaba ɗaya ma aka bashi ƙasar ta Najeriya ma a hannu domin ya magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Kun dai ji irin yadda malamin yake fito da wasu zarge-zarge akan ƙaramin ministan tsaron. Shi yasa dai masu sauraro, kuma dai muke so mu ji irin naku ra'ayi akan abubuwan da kuke zargi akan wannan al'amari na ta'addanci da ya jima yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Wanda dai halin da ake ciki yanzu dai kuna ji kuna gani dai yanzu dai yawancin makarantu an fara kulle su saboda yanayin taɓarɓarewar tsaro da ke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu ta kai ta kawo ana son a gurguntar da karatun matasa da kuma 'ya'ya mata masu tasowa. Wanda matuƙar idan wannan al'amari ya ci gaba da ƙara addabar al'umma fa, to fa tabbas arewacin ƙasar ta Najeriya ba za ta zamto koma baya. Dama yaya 'yan arewan suna ganin cewa 'yan kudu sun fi su ci gaba da kishin juna, to yanzu kuma gashi ta kai ta kawo ana tara karatu a arewacin ƙasar ta Najeriya. Tabbas wannan al'amari fa akwai abin duba, kamata ya talakawa mu hankalta mu gane, domin fa shi fa amfanin talaka a Najeriya kaɗai shine ya je ya dangwala zaɓe. Sai dai kuma babban abin takaicin, wai maimakon aka je yin zaɓen a yi zaɓo nagari, wai sai ga talaka da hannunsa wai sai ya je ya zaɓo shugaban da za su zo kuma suna cin kutumin ubansa, kuma ya zo yana kuka yana ƙorafi. Haka kuma zalika dai halin da ke ciki dai ƙaramin ministan tsaro wato Matawalle ya yi bayani bayan gano wurin da aka ɓoye ɗaliban da aka sace a Kebbi, sai ya kuma har yanzu dai ba a ceto su ba. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya tabbatar da cewa an samu ci gaba ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na ceto ɗaliban da aka sace a Kebbi. Matawalle ya ce an tura dakarun tsaro zuwa iyakokin Kebbi da Zamfara da wasu wurare masu muhimmanci domin tabbatar da 'yan matan sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya. A rahoton da Premium Times ta wallafa, Bello Matawalle ya bayyana cewa dakarun tsaro sun gano inda 'yan mata ɗaliban makarantar Maga da aka sace a jihar Kebbi suke. An ba manta ba dai a ranar Litinin ne 'yan bindiga suka sace ɗalibai 25 daga makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati da ke garin Maga, ƙaramar hukumar Danko Wasagu. Wato gobe dai sati ɗaya kenan 'yan matan suke hannun maharan. Hukumar makarantar ta tabbatar da cewa ɗaya daga cikin ɗaliban da ta tsere daga hannun 'yan bindigar ta dawo gida, kamar yadda Tribune Najeriya ta rawaito. Yayin da yake jawabi ga manema labarai a birnin Kebbi ranar Asabar, Matawalle ya ce an samu ci gaban da ya kai ga matakin ƙarshe tun bayan tura jami'an tsaro domin kuɓutar da ɗaliban. Ya ce, batun tsaro abu ne mai sosa rai, amma zuwa yanzu bayanan sirri da muke da su sun nuna cewa muna dab da inda yaran suke, kamar yadda wato Matawallen ya ce. Ya ce an tura jami'an tsaro da dama tare da kulle mafi yawan hanyoyin da 'yan bindiga kan bi tsakanin jihohin Kebbi da Zamfara da Naija. Matawalle ya buƙaci al'umma su bai wa jami'an tsaro haɗin kai domin ganin an samu nasara a ƙoƙarin dawo da 'yan mata gida. Tun a ranar Alhamis ne dai wato gwamna tun a ranar Alhamis ne dai aka tasa ƙeyar Matawalle zuwa jihar Kebbin domin ya tabbatar da cewa sai an samu kwanciyar hankali da kuma an ceto mutanen da aka yi awon gaba da su kafin nan ya dawo Abuja. A halin da ake ciki dai, bari mu koma yankin jihar Kano Dabo, inda a halin da ake ciki dai gwamnan jihar Kano Dabo Abba Kabiru Yusuf ya dai fara ɗaukan wasu matakai waɗanda za su tabbatar da zaman lafiya a cikin jihar tasa, sakamakon yadda aka fara samun ɓullar 'yan bindiga a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta ƙara himma wajen ƙarfafa tsaro a faɗin jihar bayan da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya miƙa wa rundunar tsaro ta JTF kayan aiki. Sanarwa ta fito ne daga bakin mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa a wani sako da ya wallafa a Facebook. Taron miƙa motoci da baburan ya gudana a fadar shugaban gwamnati da ke Kano, inda manyan jami'an tsaro da shugabannin ƙananan hukumomi suka halarta. A cewar gwamnati, motocin da baburan za su taimaka wajen bunƙasa kai ɗauki da kuma samun damar shiga wuraren da manyan motoci ba za su iya shiga ba. Sanarwar ta bayyana cewa motoci 10 da babura 50 aka ba JTF za su taimaka wajen inganta yawan wuraren da jami'an tsaro za su iya kula da su. An ce kayan aikin sun fi karkata ga ƙananan hukumomin Kiru, Tsanyawa, Kunci, Gari, Shanono, Tudun Wada da Doguwa, waɗanda ake ganin suna buƙatar ƙarin kulawa kan batun tsaro. Rahotanni sun ce jami'an gwamnatin Kano Umar Baba Zubairu ne ya mika takardar rarraba waɗannan kayayyaki a madadin Manjo Janar Sani Muhammad mai ritaya. A yayin bikin, wakilin shugaban JTF AM Tukur ne Karɓi motoci da baburan kamar yadda rahoton Vanguard ya nuna. Wakilan kwamishinan 'yan sanda, daraktan DSS, kwamandan NCDC sun halarci taron mika kayayyakin. Haka zalika shugaban ƙananan hukumomin Kiru, Tsanyawa da Gwarzo sun shaida taron da kansu. Inda dai suke ganin cewa gwara a tashi tsaye domin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an samu wadataccen tsaro a cikin jihar Kano Dabo, duba da ɓallan 'yan tada ƙayan baya da ake ci gaba da samu. Haka kuma zalika dai gwamnatin jihar Neja ta bayyana baƙin ciki tare da tsananin damuwa game da sace wasu ɗalibai makaranta ta St Mary da ke Papiri a ƙaramar hukumar Agwara. Wannan lamari, in ji gwamnati, ya faru ne a wani lokaci da ake ci gaba da fuskantar ƙarin barazanar a yankin ta Najeriya. Gwamnatin ta tabbatar da sace ɗaliban ne a wata sanarwa da ta fitar a shafin gwamna Umar Bago na Facebook. Sanarwar ta bayyana cewa har yanzu ba a sanarwar da gwamnati ta ce lamarin ya faru duk da cewa tun da farko an samu sahihan bayanan sirri da suka nuna yiwuwar karuwar barazanar tsaro a yankuna da dama ta arewa. A cewar sanarwar, gwamnatin jihar Neja ta riga ta fitar da umarnin dakatar da duk wasu ayyukan gine-gine da kuma rufe dukkan makarantun kwana a yankin da ake fuskantar matsalar tsaro. Amma kuma sai aka rasa menene dalilin da ya sa wannan makaranta ta St Mary ta yi kunnen uwar shegu har ta ƙi ta amince da rufe makarantu, ta buɗe makaranta ba tare ta tuntuɓe jami'ai ba ko kuma samun umarni daga gwamnati. A yanzu dai alƙaluma sun bayyana akan cewa sama da mata 315, wato mata, wato 'yan makaranta mata da maza 302 'yan bindiga suka sace tare da malamansu 12, wanda idan aka haɗa jimlar ya kama mutane 315 kenan, wato mahara na 'yan bindiga suka yi awon gaba da su, wanda kuma har kawo yanzu dai ba a gansu ba kuma ba a san inda suke ba. Abin da ya faru ne makonni kaɗan bayan da 'yan bindigar suka garzaya makarantar GGSS Maga suka yi awon gaba da wasu 'yan mata masu ƙananan shekaru, suka yi awon gaba da 'yan mata mutum 25 masu ƙananan shekaru wanda ba su haura shekara 20 ba zuwa shekara 10, ƙasa da shekara 10 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. Wanda wannan al'amari dai yana ci gaba ne da ƙara ciwa al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya tuwo a ƙwarya, saboda duba da irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka. A halin da ake ciki ma dai gwamnatin jihar Yobe ta bayar da umarnin rufe dukkan makarantun sakandaren kwana da ke faɗin jihar Yobe saboda barazanar tsaro. Cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labaran gwamnan jihar Mamman Muhammad ya fitar, ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin ne domin kare ɗaliban da ke makarantun kwana. Matakin na zuwa ne bayan da a makon da ya gabata wasu 'yan bindiga suka sace ɗalibai a makarantun kwanan jihohin Niger da Kebbi. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin ne bayan taron koli na tsaron jihar Yobe da gwamna Mai Mala Buni ne jagoranta domin nazarin tsaron makarantu a wasu sassan ƙasar. Sanarwar ta ci gaba da cewa matakin rufe makarantun ya fara aiki ne nan take har zuwa lokacin da yanayin zai inganta. Yanzu dai Kebbi, Taraba, Niger, Zamfara, Sokoto ana ta rufe makarantu a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin birnin daga can birnin tarayya ta rufe wasu makarantu guda goma sha, ta rufe wasu makarantu aƙalla guda 47 domin dai kawai saboda matsalan taɓarɓarewar tsaro. Kuma duk waɗannan makarantu fa da aka rufe ba fa kudanci suke ba, dukansu dai an rufe su ne a arewacin Najeriya wai saboda matsalar tsaro. Kun ga kenan gwamnati ta gaza, shi yasa ta rufe makarantun saboda kare rayukan ɗalibai daga faɗawa koman 'yan bindiga. Tabbas arewa dai kullum zuba take yi. Arewa ta kwashe sama da shekaru tana ta zuba, kuma matsalan ko an fito an yi maganganu babu wani gyara da ake yi. Yanzu ta kai ta kawo ma 'yan bindiga hatta fitowa kafafen sada zumunta suke, suna baza capacity, suna bidiyo, suna live na bidiyo, amma kuma an gaza yi musu komai. Amma kuma da wani ɗan midiya zai fito ya kafa hoton wani ɗan siyasa ko ya dinga cin mutuncin gwamnati, to wallahi ba zai wuce awa 24 ba za ka samu an yi awon gaba da shi. Sai kuma ga su 'yan ta'adda su fito su yi abin da suke so. To yanzu ma janar ɗin soja ma bai sha ba, balantana kai balantana fararen hula. An kama brigadier janar na soja ma an kashe, kuma shiru kake ji, wanda yanzu an toshe kusan sati kenan, kuma shiru kake ji babu wani abin da ya faru, balantana kai fararen hula. Kun ga dai lamarin arewacin ƙasar ta Najeriya kawai sai dai a ci gaba da du'a'i.